Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, yanzu muna tare da wato Alhaji Aminu Mai Unguwa fiya-fiya na Kudawa. Kai wannan da kirarin, bari dai mu fara jin sunansa daga bakinsa wanda masu saurare za su zo ya gaya Musa. Alhaji Aminu, muna so ka yi wa masu saurare a taƙaice dan bayanin sunanka kafin mu shiga hirar da za mu.
To da farko dai suna na Alhaji Aminu Mai Unguwa.
Na'am.
Garkuwan Kudawa, sarkin yaƙi na Kudawa, fiya fiya na Kudawan dambe.
Na'am.
Dan kana wanda kofin ya gare mu tsoro babu.
Eh, na'am. To alhamdulillah Alhaji Aminu, duba da cewa ku Kudawa ne kuma an ga yanzu misali wala Guran Maɗa wala Jamis, duka maganar su ba a magana ku, an riga an shafe ku a bayan fili saboda ba ku da 'yan damba, ba ku da wani gwani, ba ku da kowa. Yanzu ku ba ma magana akwai, sai dai ku rabu da wasu ku haɗu ku ɗan samu na abincin da za ku ci misali a filin dambe. To a Alhaji Aminu, yanzu kafin mu shiga hira, akwai wani babban ajo wanda muka ji an ce Ali Zuma ya sa wa kun tallafa, Ali Zuma ya sa wa 'yar gidan marigayi Jafar Kura a garin Abuja, wacce aka ce za a yi mata aure. A Alhaji Aminu, ya wannan abu yake?
A wannan abu dai alhamdulillahi, kuma wannan ajo gaskiya ne, ba wai ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Zahiri da zahiri mun yi zama da ayaz a ɗan yabo na Bala Shagari.
Na'am.
Dalili kam shine shi Jafar Kura a harka ne ta dambe.
Na'am.
Ya kamata a ce in dai akwai rayuwa nan da shekara 50 ma ba a mantawa da shi.
Na'am.
Duba da irin 'yan dambe ne na da wa'anda suka san mutuncin dambe, suka san darajar dambe. Suka kuma bauta ma damben, kuma suka ba da jikin aka buga.
Na'am.
So kuma Allah ya kawo lokacin da diyarsa za a yi mata aure watan gobe.
Na'am.
Allah da iko ne gidan marigayi.
Na'am.
Ka neme ni kuma ne ku daraktan magina.
Na'am.
Wato ga bikin diyarku. Kuma ka nemi Sufiyanu Zaki, ka nemi mai kasa.
Na'am.
Kasumu mai kasa cewa to ga bikin diyarku.
Na'am.
Allah da iko ne da ta neme mu, muka nemi Ali Zuma, muka ce to kai Ali Zuma, ga bikin ɗiya abokinka, Allah ji kanshi. Nan take Ali Zuma ma sai da ya fashe da kuka.
Allah sarki. Na'am.
Saboda shi a duniya kaga dai shi ba gurma ne, Jafar Kura ba kuɗi.
Eh.
Suna dambe na a zo a mutu, amma kuma abokanai ne.
Na'am.
Dan yanzu duk duniya su biyu ne.
Na'am.
Wanda yau in aka sa ma Ali koransa ya ɓaci a gidan dambansa.
Na'am.
In dai Alhaji Autan Mai Turare ya sa mashi waƙar Kura.
Eh.
To hawaye kawai yake yi saboda ya ce wani tsohon tindi maraya kuka.
Na'am.
Haka kuma na taɓa zuwa Kano da Alhaji Dan Boyi, Alhaji Dan Boyi ya sa ma ɗan Liti waƙar Jafaru Kura. Ɗan Liti kamar ya cire riga bari yake yi. Aka tashi na tambayi ɗan Liti wai me ke faruwa.
Eh.
Ya ce ai in ya ji waƙar nan hankalin shi yana tashi saboda yana tuna cewa wa'anda suka yi dambe sun yi dambe. Babu coji a ba da jiki a buga. Kuma an nemi sunan an samu an ɗaga martabar damben. To saboda haka shi Ali Zuma da kanshi ya tabbatar mamu da cewa muke so a yi.
Na'am.
Muka ce to gudunmuwar ka zaka ba da, ya ce ya ba da gidan shi na ranar Sunday. Ka san shi Ali Zuma gidan shi ranar Sunday. Tankar gidan kamar ranar sallah ne.
Eh.
Ya ce ya ba da wannan gidan gaba ɗaya. A zo a yi wannan abu, duk abin da aka samu.
Na'am.
A sai ma yarinya kayan ɗaki ko nawa ko naira bai so. Ya yi wannan alfaharin, kuma alfaharin nan ba na ƙarya ba ne, kuma zai cika shi.
Gaskiya ne.
So saboda haka mu a matsayinmu na manyan supporters na Najeriya gaba ɗaya ko na duniya gaba ɗaya. Kamar waƙar da mai turare ke ya ce ba kude in dai ba kude ne na kwakware mai kishi. Ya ce in ya zuwa bana sai ran shi ya ɓaci, to haka ba kude in dai ba kude ne na kwakware mai kishi, to in ya ji waƙar Jafaru Kura sai ta shiga zuciyar shi da rayuwar shi. Ko da baka san damban Jafaru Kura ba, baka ga dambansa ba, ka zo a matsayinka na bakudi, to alfarma Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ji kana son shi. Saboda zaka ji irin tarihi da yayi da bauta ma kuɗin da yayi.
To Alhaji
Saboda in ka tsaya ka duba abokanan dambansa.
Alhaji Aminu Na'am. Alhaji Aminu Mai Unguwa.
Duk kamar yadda kai bayani, Ali Zuma ɗan Yabo wanda ya ce ya ba da gidansa gudunmawa ta bikin wannan yarinya. To duba da cewa 'yan dambe na yanzu ba su da zumunci kuma ba su da kara, wanda cewa muna ganin cewa iyayen gidansu ma za su neme su su zo dan ba za su zo ba. Yaya kake ganin musamman kudawan ku waɗanda suke a wasu gurare, amma da duk da an ce ba ku da masu, ba ku da 'yan dambe, yaya kake ganin ziyartar su wannan ajo na wannan 'yata za a yi wa?
Ai muna da alkawari in Allah yadda kowa zai zo.
Na'am.
Kuma ba mu da 'yan damba, bakinka ake ji. Ni kuɗi a matsayina na bakude. Ni ba gurma da bai isa ya ci ba nan damba ba. Haka ba ja mushe saboda ko ga gidana na ga gidan shi. Kuma ba ni da haushin kowa. Kuma zaratan nan da na gaya maka. Ni ba kar ka ingiza ni in ci in hiddo da maganar da take ɓoye. Amma ina tabbatar maka da cewa bakinka ake jin ba mu da 'yan dambe. Mu kudawa da arewata da gurma da sun san mu muna da 'yan dambe. Saboda har gobe da ake damawa. Duk garin da babu ba kuɗi a harkar dambe, damben bai armashi. Wannan kuɗin ikon Allah ce. Saboda ba a yi ba a mai da kamar mu.
Eh, to amma Alhaji Aminu, duba da ana cewa fa ba ku da wani gwani, ba wani gwani wanda za ku daga a yau ku ce gashi kun tsaye da shi, ai ya samu wani lokaci bai faɗi ba, ko kuma gashi yana ta bige-bige a guri kaza, kamar yadda ake ji. Misali mu ɗauko ɓangaren Gurmaɗa ko kuma mu ɗauko ɓangaren Jamus, za mu ɗauko Autan Mamman a ɓangaren Jamus, mu ɗauko ɓangaren Gurmaɗa su ma za mu ɗauko kamar su Shagon Audun Tunga, su Bagon Alkawuji, da yake suna da matasan su ma ga su nan daidaiwa. To duk a ɓangaren wa'annan za mu ji an ce yau gwanin su ya yi kisa a gari kaza, gwanin su ya yi kaza. Me yasa a ɓangaren kudu ba mu ji gwanayen ku ba wanda suka motsa, wanda suke wannan hoɓɓasa a filin dambe?
To lalle Musabawu, na tabbatar ba jamushe ne kai yau na yadda. Kuma ana ta gaya man ban yadda ba, amma yau na tabbatar kai ba jamushe ne.
To ai
Dalili kuma da yasa na faɗi haka a Kanon Dabo kake, jami'ar dambe jihar Kano. Ina ga yau da kwana biyu ba hagun kawo jin da gurma ɗan ke ji da shi. Dogon Cisco ya sumar da shi. An yi gaban ka ko ba a yi ba?
A Kanan?
Duka yau kwana 3.
To ai ina kana ji, ina ji ban je gidan damban ba, ai shine nake so ka gaya wa masu saurare su ji.
shi yasa na ce kai
Misali.
To ai shi yasa na gaya ma a matsayin ka dai na Ba'ari. Kaga na gaya maka haka.
Misali.
In kuma an juya wani shi can kai gurma To ni kuma shi yasa ka ji ana ce mani fiya fiya na kudan dambe, saboda ni kuɗin ce.
ɗin. Ya ka ji.
Ni zumunci kawai ce haɗa ni da jamawa ko ƴaƴan gurma da, amma a harkar dambe ni kai na kawai nake so, ba na son kowa.
Eh, amma na ji ka ce a Kano ai a gabana, to ai baka sani ba na je gidan dambe ko ban je ba, nake so in ji labarin a gurin ka nima.
To kwana 3 yau.
To.
Dogon Cisco. Ya bige Bahagon Kawoji, tunda ka ce Bahagon Kawoji ana ji a can. Kannan kuma in ka bibiya can arewar da kake magana. Ko wata ɗaya ba a yi ba, Autan Mamman sai da ya attention ya ya ruga da gudu. Kannan Dogon Cisco ya sumar da shi. Kannan shi da Ilele nawa da nawa suke, to kaga ni ba ni da haushin kowa. Kuma ka ce wai ba ni da gwani. Yau a Jamus gaba ɗaya. Ina da mutumin da ya kisa 4. Akwai guda 3 Maraba, akwai ɗaya a Katsina. Wadda Ilele ya ma Autan Mamman. Kuma yanzu an zo an buga an iske shi har gidan shi, dan Autan Mamman duniya bai da gida da ya wuce gidan Ali Zuma. Taruwa ake aike mai abubuwa. Ni kuma yaro ya zo daga gida. Ko bai ma shirya ba ya cire rigar shi suka buga damban turmi 3 duro. Shi yasa na ce ma Ali Zuma na roƙai ya sa masu mota su biyu ai kwana 3 a hidda gwanin, duk da duniya ta san cewa Ilele gwani ne akan shi. Duk abin da zai gama zai yi ya gama. Ya yi ya ƙare, amma sai na yi nasara. Ta sha Autan Mamma akan 'ya'yan gurma ne, amma ni a matsayina na bakude ba ni da hakinsa. Saboda ina da matasa na sama da guda 7 ko 8 Autan Mamma da dige su ba har yau.
To yanzu tsaya Alhaji Aminu, kana so ka ce kai ba zai yi wargi, kai Autan Mamman ba zai wargi a gaban ka ba sai dai akan 'yan gurma ɗa?
A sai dai kan gurmaɗa, saboda gurmaɗa yana masa alfahari cewa mutum ɗaya ne ko biyu ya bige shi. Ni kuma ko nan ɗan Hausa gaban ka ya bige shi. Dogon Cisco ya bige shi a nan, ba a bada kisan ba a Kano. Ilele ya bige shi sau 4, ba a yi ba. Bai bige Aminin Mako ba, bai bige Alin Alin ba ta isarka ba, bai bige gasu nan da yawa. Saboda haka gwani ne a ɓangaren gurmaɗa, amma ni ba kuɗi.
To Alhaji Aminu Alhaji Aminu, da yawa fa yanzu duniya tana jin ka, kuma kamar yadda kake cewa wai kai ba zai Autan Mamman ba zai warge akan ka ba, sai dai ya warge akan Gurmaɗa.
A'a, ni ba zai ma alfahari ba.
Kana ganin cewa Eh, kana cewa to su Gurmaɗa fa ya wargin su yake akan ka kai kuma?
Wannan gaskiya ne. A Gurmaɗa, ni da Gurmaɗa kuma mine ne matsala ta da su, tunda mun yi ba dare ba rana. Mun yi ba bashi ni da su. Mine ne Gurmaɗa ya mani wanda ban mashi ba? Na gaya maka duka yau kwana 3 ya aka kare. Ya aka kare a kwana 3 duka a can gidan jami'a a Kano. Kuma kai ka ce baka na ko yanzu muka kare ina iya turo ma bidiyon.
Eh. Na wanda kai
Na ba hagon Ali kawo jan.
Eh, to yanzu Alhaji Aminu misali.
Da dogon Ciko ya kashe shi, magana ta kwana 3 ake yi fa, ba wai shekara 3.
Eh, to yanzu misali Alhaji Aminu mai unguwa.
Kuma gaban kanan sarki, tsohon sarki garkuwar Cindo, abin da ya faru da shi da Dogon Cisco. Ko wannan ma baka kalla ba.
To Alhaji Aminu, misali ana cewa kana Na ji kana ta maganar Dogon Sisko, Dogon Sisko.
Yau ka kika bani ansa.
Dogon Sisko, mutane wasu suna cewa Dogon Sisko, hakika Dogon Sisko mai damba ne, amma yana jin tsoron 'yan Gurmaɗa. Ya wannan magana take?
A wannan kawai ra'ayi ne irin na mutane. A shi in bai naushe da hannu ba, to zai taɗe ka da kawa. Domin shi ai irin wadan Haɗeja ne. Hannu bindiga, kafa harsashi. In gwani mai saka damba da yawan na yara, hankalin shi ba kwance yake ba sai an tashi. Dan baka sani ba, gas za a yi ma a ɗinke ka, ko da hannu za a naushe ka. Shi kaɗai ke da wannan baiwai yanzu.
To Alhaji Aminu.
Duba da irin 'yan damban da.
Eh, Alhaji Aminu mai unguwa.
Duba da irin
Gurmaɗa da Jamus sun ce ga baki ɗaya idan za a kasa magana ka kashi 10, wai kashi 8 wai propaganda ce. Me za ka ce da wannan?
To ai Propaganda ba da iya ba.
Eh?
Ni dai ai duk abin da na faɗi, sai wanda ya iya ta ya santa, shi zai faɗi ta. Sannan kuma ina da garanti. Ina da garanti da duk abin da nake faɗi. Ni kaza ce, ba na kwaina sai da zakara. Sannan ko ga gidana a harkar damba na ga gidan shi. Ni kude wanda a rayuwata a matsayinmu na kudawa mu shiga gidan damba babu tunanin komi. In dogara ya zo sabo ya dinga bige mai kyau. Sannan kuma ni kaɗai ke alfahari da kudu. Ni ne nake sa nake alfahari da kudu, ba mu taɓa tsoron damba. Gwaninmu kuma in zai damba zai yi dambe kawai. Duba da irin tun matasan damban da na yi. Wa'anda in aka fara tunanin su sai ka ga gaba ɗaya dambe ya kare.
To Alhaji Aminu, akwai gwaninka guda Akwai gwaninka guda ɗaya wanda ya zo daga ɓangaren Hadeja. Amma Da ya ga Jamusawa sun fara sa shi a gaba ya gudu, wato wani yaro wanda ake ce masa Ƙarfe Maci Karafa.
Bangaren Hadeja. Mafi karafa.
Ƙarfe Maci Karafa ya zo ya bige Ramadan a wannan gida. Da ya bige Ramadan kuma an ga Bahagon Inda ya bige shi ya rama Ramadan, an ga ya ga Jamusawa sun sawo shi a layi, amma an ga ya bar jihar Kano. Me zaka ce da wannan?
To ai abin da yasa, abin da zaka duba. Ai ko haka yaron nan Ƙarfe Maci Karafa ya tsaya, ai yayi banna. Domin kisan nan ta Ramadan. Duk wani bajamushe yana bakin cikin ta, duba da kuna alfahari da shi. Amma a alfahari da ake da shi, in da aka sumar da shi ya fi minti 30 bai tashi ba. A ranar ma na ta kiran ɗan Liti ma bai ɗauka ba. Shi ma haka shi ake kanikancin a ranar.
A haɗa
A matsayin shi ne har da ɗan Liti ake ta kanikanci. Saboda kanikanci yake yi shi ma ƙoƙari gwanin nan na Jamus ya tashi. Ana ta kanikanci har ne mu labari ya wuce dai ba mu san ya aka kare ba. To kaga ai kai mafi karafa ai yayi abin da ya kamata.
Wato A wato
Kai mu ba ka tsaya ka gane. Faru iyalan Jafar Kura. Babu faɗa sai dambe. Sannan ba tsoro a harkar dambe, duk wanda ya hito to yi zai yi. Kuma tarihi ya nuna duk inda ake buga dambe. In dai gwanin mu ya je ba mu da haushin kowa.
To yanzu misali
Duba da wa'ancan da suke can.
Alhaji Aminu mai unguwa. Akwai wata magana wacce take yawo yanzu, an ce karkab kudu, karkab gudu, wa an ce ba ku da gwanin da zai iya kama Dogo Mai Takwasara. Me zaka ce da wannan?
A to wannan kuma ai magana ce. Shi dambe ba dan abuga ba ne. Ai dambe dan abuga ne. Ai in ka ji mutum yana alfahari a dambe, ai bai san dambe ba. Shi yasa kaga wani lokaci gara mai fire da ku yan jarida saboda tarihi na shekara 20, 25. Ai mutum ma ya ce shi ne. Ba shi ba ne ba ai.
To yanzu misali.
Ai dambe dan Afirka ne ai.
Eh.
Abin da ya faru a kanan yanzu wa ya zata? Ai kaga ya yi kashe Ali Kanan Bello. A ka'idar kisa ko yanzu shi ke hali.
Eh.
Mu a tarihin dambe mun sani.
Eh.
Amma kuma kaga dambe ya juya mai alin yana samun nasara kan shi. To ai dambe mace ce da ciki.
To yanzu misali
Ba sai abin da ta barar.
Alhaji Aminu. A matsayinka na fiya-fiya na kudawa sai aka ce ka fito da gwaninka guda ɗaya ga Dogo Mai Takwasara za a karawa, za ka zaƙo a cikin kudawanka.
To kai a matsayinka na ɗan jarida wanda kake Kano.
Eh.
Abin ya faru ko baka da labari in baka labari, kwana nawa suka yi suna dambe da Dogon Cisko?
Na?
Ai ɗan Liti ya sa kuɗi. Kwana nawa suka yi suna dambe da Dogon Cisko ba kisa?
Dawa.
A kanan naka da shi Dogo Mai Takwasara da Dogon Cisko. Ai an yi kwana 3 ana yi.
Sun yi kwana 3 suna dambe.
A nan jihar Kano in baka da labari tambayi labari.
Babu kisa.
Mu ai mu duniyar dambe ne an suka fara yi ma.
Eh.
A lokacin ɗan Liti ya sa ma Rabe Bahagon Ebola naira 50,000 da shi da Dogo Mai Takwasara ba a yi damben ba.
Eh.
Wani sati ya zagayo suka zo suka buga damben shi da Dogo Mai Takwasara Dogon Cisko.
Eh.
Mun tare na Ahmadu ya kira ne ya ce, mai gida ya kake ganin wannan damben? Na ce mun tare a yi addu'a.
Eh.
Alfarma annabi ko kwana 100 za su yi suna yi. Alfarmar jagaba shugaba annabi Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai mun fita.
Eh.
Kuma an yi damben kwana nawa mun fita, kuma ko yau kai maganar nan da Muntari na Ahmadu in ka je gidan damben jihar.
Eh.
To saboda haka ni ba wani ɗan dambe da zai buɗa man ƙirji ya ce ya fi ƙarfin yaro na sai an nausa.
Yanzu kai Alhaji Aminu kenan baka da wata fargaba ɓangaren Jamus ɓangaren Gurma da baka da fargaba duk da ake cewa baka da yan dambe.
Fargaban ma ban faɗin ta, kai kasa na faɗe ta, ni ban taɓa sanin ta ba.
Eh.
Ni da confidence nake a duniyar dambe.
Eh.
Ni abin da na ɗauki dambe alƙali referee.
Eh.
In ga gwani na ana ɗaga shi shikenan na sai da kayi.
Eh.
Amma in dai za a jawo a nausa.
Eh.
To mai rabgon bara sai yayi kaya.
Na
To saboda haka ni abin da nake so.
Eh. Alhaji Aminu yanzu a ƙarshe me zaka ga al'umman Najeriya akan wannan babban taro da kuka tara?
A ƙarshe shine ina Allah godiya, ina kuma farin ciki da wannan biki na wannan ɗiyanmu. Duba da in na tuno wasu abubuwa na harkar dambe da kura yayi, sai in ji hankali na ya tashi. Wani lokaci idan ina jin waƙar Jafaru Kura sai in ga kamar an aske harkar dambe. Saboda sai in ga ba abin da zan kalla, na kalli farin ciki. Domin na kalli farin ciki in na tuna Kura, na tuna Alisha ba ta je mu ba. Na tuna a Alaska Sikido, Aminu na ɗan Cana ya ɗan Cana, Bala Kaura, Isan Kasa, inda ni ɗan kurma, tun buje na Jafaru Kura. Idan na tuna su Isa na Jafaru Kura, so gani nake yi mi zan kalla. Amma duba da irin tarihi da ya nuna, mu kudu ko a jihar Kano muna da magwananta. Allah ya ji kan ɗan umarin jihar Kano, Allah ya ji kan daga na Kano.
Amin.
Allah ya ji kansu ga su nan ba adadi malam, 'yan dambe wa'anda suka tsaya da tarihin dambe, wa'anda suka tsaya suka yi mana dambe. In na shiga jihar Jigawa Haɗeja. Wadan Haɗeja kallon Kura. In na tuna duk irin wa'annan suka kalla shushana suna nan da ransu ba su mutu ba. To babu yadda za a yi in manta da Jafar Kura. Mutuwa ɗaya kasa in manta da Jafar Kura, in tuna irin abin da yi.
Gaskiya ne.
Wani lokaci in ji waƙarsa ta in kalli dambe wallahi. Saboda muskili kanan ruwanu. In dai ka tuna wannan kalmai kawai. In dai a matsayinka na tsohon ɗan kallon dambe ne zaka ji sha'awarta. To shi yasa dole ne mu farin ciki mai murna sai inda ƙarfin mu ya kare da neman mu da komi. Mu ga cewa mun tsaya a wannan baiwar Allah ta shiga ɗakin ta.
To alhamdulillah Alhaji Aminu, godiya muke, Allah saka da alkhairi da wannan taro da kuka shirya wannan yarinya, kuma Allah ya sa a yi wasa lafiya a tashi lafiya. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To ga dai lambar nan. Gashi nan Ramadan. Ramadan shine mai dogon wando. Shagon abucin ga. Gashi nan wallahi yaro ne mai wayo. Gashi nan akwai ɗaukar duka. Amma ba wallahi so yake ya matsi Ramadan. Ga dai lambar nan. Dama dai Ramadan wayo yake mai yake dafe shi.
Sun raba kansu saboda kowa ya ji wuya ba. Wallahi ba za su ƙara ba kowanne ya ware hannu.
Yawa, wannan damban ba ta shigo, an wuce wancan damban, wannan damban a biya musu.
Wannan ai za a biya Ramadan ne fa da shagon Habu. Wannan ai Ramadan Da gaske yake, barka gani shi ma shagon Habu da gaske yake, kuma dan ba ne da mani dabu dabu.
To gashi nan.
Yawa Mustapha dan shago ya ɗaura hannunsa.
Gashi nan.
Mani shagon garkuwa ya ɗaura hannunsa. Ba a biya mu bari.
To ga dai damban nan.
Wannan dan ba ai ba gangan. Eh? Gashi nan kowa da dinin kowa.
Ga dai damban nan.
Da Allah ku miƙe ku biya mu kamar yadda ya An liƙe da Allah.
Wallahi ga damban nan.
Miƙe mu gani. Mu kuke jira haka ne. Haba.
Ga dai damban nan.
Kowa ya ɗaure. Mustapha dan shago ya ɗaure. Su ne dan na gaba. To mu je mu gani.
Ga dai damban nan.
Wannan kenan. Ko shago abincin nan.
Shago abucin gamfa. Wallahi yayi rijiya, gashi nan.
Shago abincin nan.
Har yanzu an ƙi bugawa.
Na ne suna bulo kai kallo. Rana Asabar idan Allah ya kai mu.
To ya fara kawo Ramadan duka, Ramadan yayi tsalle, ga dai damban nan.
Malama Rashidar Kandama Kura baban nana Zaki baba Abubakar.
Ta. Kai nan shago abucin gan ana dukan sai yana shiga, gashi nan. Wallahi Ramadan gashi nan, Ramadan dabe shege.
Yahaya uban Yahaya, zakin ɗan Tijjani uban Tijjani baban malam sai dubu ta taru. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ha shafa abincin gaban za ta kai da gaske Ramadan.
To ga dai damban nan.
To ɗan gwamba ka gama zuga su. Bari mu ga yadda za ka kwashi. Ga dan ba na kare Ramadan, shagon Habu Tungan yana baya baya.
Gashi nan, gashi nan, wallahi so yake mamaye Ramadan ya shiga, gashi nan.
Ga damban na tsakanin Ramadan da shagon Habu Tungan, gashi nan gogo da gajere. Ka kula mana.
Ha, ga dai damban nan. Wallahi shago abucin.